Labarun duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci Isra'ila da ta dakatar da kai wa Iran hare-hare. Shugaban gwamnatin Jamus ya ce lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Ukraine ta zargi Rasha da aike saƙon tunziri ga NATO bayan da ta yi wa birnin Dnipro lugudan wuta gabanin buɗe babban taron ƙungiyar tsaron. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi kira ga Isra'ila da kadda ta ci gaba da yi wa Iran ruwan bama-bamai, abin da ya bayyana a matsayin keta yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a tsakanin ƙasashen biyu a rikicin da suka shafa kwanaki 12 cur suna gwabzawa. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, shugaban na Amurka ya buƙaci Isra'ila da ta gaggauta kunce ɗamarar yaƙi tare da dawo da jiragen yaƙinta da ke shirin kai wa Iran hare-hare. Sabbin alkalima da ma'aikatar lafiya ta Iran ta fitar a yau Talata sun nunar da cewa rikicin dai da ya ɓarke a ranar 13 ga wannan wata na Yuni ya yi ajalin Iraniyawa 610 tare da jikatar da waɗansu 4,700. A gefe guda kuma, Firaministan ƙasar Qatar, ƙasar da ke shiga tsakani kan rikicin Isra'ila da Hamas, ya ce yana fatan Isra'ilar ba za ta yi amfani da wannan tsagaita wuta da Iran ba domin faɗaɗa hare-harenta a zirin Gaza na Falasɗinu. A nan kuma, hukumomin ƙasar ta Iran sun ce sun kunce wasu makamai masu linzami guda biyu da ba su tarwatse ba a kusa da gidan yarin Evin, kwana guda bayan harin da Isra'ila ta kai wa gidan fursunan da ke Tehran, inda ma'aikatar shari'ar Iran ta ba da rahoton mutuwar fursunoni da dama. Kamfanin dillancin labaran Iran na Tasnim ya ruwaito kakakin rundunar 'yan sandan ƙasar na cewa an kunce makaman masu linzami kuma an kai su a guri marar haɗari. Ma'aikatar shari'a ta Iran ɗin ta sanar da cewa an kwashe fursunonin da ke gidan yarin na Evin zuwa wasu gidajen yari na lardin Tehran, sai dai bata yi ƙarin haske ba kan adadin fursunonin da aka kwashe ba. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa da wato 'yan ƙasarta guda biyu ke daga cikin fursunonin ƙasashen yammacin duniya da na fursunonin siyasar ƙasashen wato na ƙasar Iran ɗin ke tsare a gidan yarin ta yi Allah wadda da harin da Isra'ila ta kai wa wannan guri, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce harin ya saɓa wa dokokin yaƙi. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya bayyana cewa lokaci ya yi da za a tsagaita wuta a zirin Gaza na Falasɗinu, a daidai lokacin da shugaban Amurka Donald Trump ya ayyana dakatar da yaƙin kwana 12 tsakanin Isra'ila da Iran. Shugaban gwamnatin ta Jamus ya yi wannan furuci ne a yayin wani jawabi da ya yi wa Majalisar Dokokin ƙasar ta Bundestag a wannan Talata, kafin ya ɗaga zuwa taron ƙasashen NATO wanda ke gudana a ƙasar Netherlands.
Wir erlauben uns, kritisch nachzufragen, welches Ziel Israel im Gazastreifen.
Merz kenan ke cewa muna da 'yancin yin tambayoyi masu mahimmanci game da burin da Isra'ila ke son cimma a zirin Gaza. Kuma muna kira da a yi wa al'ummar yankin na Falasɗinu mutunci, musamman ma mata da yara da kuma tsofaffi. Shugaban gwamnatin ta Jamus zai gana da takwaransa na Burtaniya Keir Starmer da kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron a maraicen yau a birnin Hague, da ake sa ran za su tattauna kan ci gaban da aka samu a game da wargaza shirin nukiliyar Iran. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Ukraine ta zargi Rasha da ake sako mai ƙarfi ga NATO wanda ke nufin ƙin amincewa da zaman lafiya bayan wani mummunan hari da ta kai wa birnin Dnipro da ke a gabas maso tsakiyar Ukraine ɗin gabanin buɗe babban taron ƙungiyar tsaron a birnin Hague na ƙasar Netherlands. A cewar hukumomin birnin na Dnipro, harin na wannan Talata ya yi ajalin akalla mutane bakwai tare da jikatar da waɗansu mutane 70, sannan kuma a daura guda wani harin na dakarun Rasha ya halaka mutane biyu a birnin Samar. A cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na X, ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta ce ya zama wajibi abokan ƙawancenta su ƙara ɗaukar matakai masu tsauri na matsa lamba a kan Rasha da ke wasa da hankalinsu kan sasanta rikicin da aka shafe shekaru ana yi. Wata majiya mai tushe dai ta ce ana sa ran shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai gana da takwaransa na Amurka Donald Trump a daura da taron na nata a maraicen gobe Laraba, kuma tuni jami'an Ukraine ɗin suka fara shirye-shiryen wannan ganawa. Papa Roma Leon na 14 ya bayyana matuƙar baƙin ciki a game da harin da aka kai wa mujami'ar Orthodox a birnin Damascus na Syria, Wanda ya sanadin mutuwar mutane 25, lamarin da ya sake dawo da tsananin damuwa a tsakanin mabiya addinin Kirista da ke zama tsiraru a ƙasar. Martanin babban limamin Kiristan na zuwa ne bayan wata ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi da ba a santa ba ta yi kirarin ɗaukar yau nauyin harin da aka kai a ranar Lahadin da ta gabata. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To a gaida Muhammad Tijjani Hassan da ya karanto mana labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za a je da ƙasashen Isra'ila da Iran waɗanda ke gwabza faɗa yau kimanin kwanaki 12 a jere. 'Yan jarida na cewa ƙasashen biyu na tauye aikinsu na faɗin hakikanin gaskiyar labaran da ke wakana a can ta hanyar wasu matakan da suke ɗauka na tace ayyukansu. Najeriya kuwa ta mai da martani ne akan gargaɗin da Amurka ta fitar inda take jan kunnen 'yan ƙasarta da su kaucewa zuwa ofisoshi na gwamnati da ma yankunan da sojoji ke a ciki a Abuja, babban birnin ƙasar. Waɗannan da ƙarin wasu rahotannin za su zo muku da ma shirye-shiryen da muka tsara muku, amma yanzu bari mu dubi abin da ya shafi tsaro a duniya. Shugabannin ƙasashen da ke da kujera a ƙungiyar tsaro ta NATO na taron koli na kwanaki 2 a birnin The Hague na ƙasar Holland, da nufin daidaita makomarta da kuma lalubo hanyoyin kaucewa matsin lamba daga shugaban Amurka Donald Trump. Wannan da shi ne wato wannan ne ya sa ƙungiyar ta NATO ke shirin wato yin kuma ƙara kuɗaɗe da take kashewa a fannin tsaro domin samun kariya kuma kare mambobinta idan suka fuskanci hari daga abokan gaba. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun lokacin da Donald Trump ya koma kan karagar mulkin Amurka ne, ƙasashen Turai suka tabbatar da cewa ya zama wajibi su fara cin gashin kansu a fannin tsaro, maimakon dogaro akan abokiyar hulɗarsu ta Amurka wajen kare su. Ko da Andrius Kubilius, kwamishinan tsaro na ƙungiyar tarayyar Turai, sai da ya ce lokaci ya yi da EU za ta nesanta kanta daga tsaron Amurka a daidai lokacin da ake fuskantar barazana daga ƙasar Rasha.
450 million European Union citizens.
Ya ce bai kamata al'ummar ƙungiyar tarayyar Turai miliyan 450 su dogara akan Amurkawa miliyan 340 don kare kansu daga 'yan Rasha miliyan 140 waɗanda suka gaza kayar da 'yan Ukraine miliyan 38.
Million Russians who cannot defeat 38 million Ukrainians.
Masana harkokin tsaro suka ce ƙungiyar tarayyar Turai na buƙatar ƙarfin soja na hakika don hana ƙasar Rasha tunkarar mambobinta. Sai dai haɗa ƙarfe da ƙarfe zai iya zama ƙalubale saboda tsarin rundunonin sojoji na ƙasashen EU daban-daban guda 28 da kuma makaman da suke amfani da su sun sha bamban. A fannin tankokin yaƙi ga misali, guda 17 ne ake amfani da su a faɗin EU, yayin da Amurka ke amfani da samfuri ɗaya tak. Sannan ƙasashen Turai na aiki da jiragen ruwa na yaƙi guda 29, yayin da Amurka ke amfani da guda huɗu. A fannin jiragen yaƙi kuwa, Turai na da samfuri daban-daban guda 20, yayin da Amurka ke da guda shida. Wannan bambancin kayan yaƙi na tasiri kan makaman da ake kerawa a nahiyar Turai. Sannan ana zargin akasarin ƙasashen EU da rashin ƙara kuɗi da suke warewa rundunonin sojojin ƙasashen su. Amma a yanzu EU na son canza kamun lodayin ta game da tsaro, inda ta ƙudiri aniyar tattara euro biliyan 800, kusan dala biliyan 920 kenan, don inganta ayyukan tsaro na EU, tare da ƙarfafa ƙarfin soja na Turai da kuma inganta aikin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar. Jamie Shi da ke zama tsohon jami'in NATO ya ce wannan tsarin zai zama ci gaba ga ƙungiyar tsaro ta NATO idan kowa a EU ya sauke nauyin da ke kansa a fannin kuɗi.
NATO formulates the plans, NATO does the
Ya ce NATO ce ke tsare-tsare, NATO ce yake shirya atisaye domin tabbatar da cewa Turai ta shirya tsaf. Amma dole ne wani ko wasu su ba da kuɗi don aiwatar da dukkan waɗannan abubuwa tare da haɓaka masana'antar tsaro da kuma tabbatar da cewa an magance raunin Turai idan ta fuskanci barazanar tsaro daga ƙetare.
Less vulnerable, of course, to external pressures.
Daga cikin ƙasashe 27 na ƙungiyar tarayyar Turai, 23 ne mambobin ƙungiyar tsaro ta NATO. Sannan a jimlance ƙungiyar ta ƙunshi ƙasashe 32 ne, waɗanda suka haɗa da Amurka, da Kanada, da Burtaniya da kuma Turkiyya. Amma dai a al'adance, Amurka ta kasance mai jagorancin NATO, duk da cewa Donald Trump ya sanya rashin tabbas kan kare abokan ƙawance na Turai. Masanin tattalin arziki Guntram Wolf ya ce ya kamata tattaunawar ta kasance akan rawar da za a taka a fannin tsaro maimakon raja'a akan kuɗi.
The United States has not only big troops, but it also has specific
Ya ce Amurka ba wai kawai tana da isassun dakaru ba ne, amma tana da kayan aiki da babu wata ƙasa na Turai da za ta iya samu, waɗanda suka haɗa da jirage masu saukar angulu, da jirage da ke jigilar kayayyaki, da tauraron ɗan adam da rokoki. A zahiri, Turai na da ƙarancin fasahar zamani da ma dai ma'aikata, kuma tana da gefen dabarun jagoranci da Amurka ke bayarwa.
Europe misses actually some technology and it misses personnel and it misses the strategic leadership that the US provides.
Amurka na son ganin cewa dukkanin mambobin tsaro ta NATO sun kashe kashi 5 daga cikin 100 na bunƙasar tattalin arzikinsu a fannin tsaro a nan gaba.
Muhammad Awal Balarabe kinan da rahoton da ya haɗa mana. Yayin da aka doshi makonni 2 da fara faɗa tsakanin Isra'ila da Iran, manema labarai na fuskantar ƙalubalen samun sahihan labarai da kan abin da ke faruwa, saboda yadda ƙasashen biyu ke daƙile hanyoyin fitar da rahotanni na gaskiya game da abubuwa da ke faruwa, tare da sanya a fitar da iya waɗanda suka tantance da kansu. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi mana nazari a kan wannan ƙalubale na 'yan jarida, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A makon da ya gabata ne Iran ta fara rage iya adadin aikin layin intanet, wanda daga bisani ta katse shi baki ɗaya. Tana mai bayyana hakan a matsayin wata hanya ta daƙile hare-haren jirage marasa matuƙa da Isra'ila ke kai mata, wanda take amfani da layin waya wato SIM card da ma sauran hare-haren intanet. Lamarin da ya toshe kafofin shafukan intanet wato website da mobile app da dai sauran hanyoyin karɓar saƙonni. Hakan na nufin iya abin da mahukuntan Iran suka sanar za a iya amfani da shi game da adadin mutanen da yaƙin ya halaka da ma gine-ginen da suka rushe ko suka lalace, musamman a har-hare uku da Amurka ta kafa cibiyar nukiliyar Iran a ƙarshen makon da ya gabata. Haka zalika hukumomin Iran sun haramta wa wakilan kafofin yada labaran ƙetare ɗaukar rahotannin rikicin, ciki har da na DW. Makamancin wannan lamari ne ke faruwa a ƙasar Isra'ila, wadda take tsara wa kafofin yada labarai na cikin gida da na ƙetare irin rahotannin da take so su yada, tare da matse musu hanyoyin samun sahihan labarai. Wannan matsin lamba daga hukumomin Isra'ila ya ritsa da 'yar jarida Tania Kramer, babbar editar DW a birnin Kudus na Isra'ila.
Until now, any footage of military installations or troops had to be approved by the military censor and the faces.
Ta ce har zuwa wannan lokaci, duk wani rahoto da za mu fitar sai ya samu sahalewar rundunar sojin Isra'ila, kama daga ayyukan da take gudanarwa na hare-hare zuwa ɓarnar da aka yi mata. Haka zalika ba damar mu saki hotunan sojojinsu, face sai mun rufe fuskokinsu, kuma suna ci gaba da ƙara tsaurara waɗannan matakai. Sun kuma hana mu nuna yadda ake kai wa Isra'ila hari kai tsaye.
That we are not allowed to show live locations where missiles hit.
Wata ƙididdiga da babban daraktan mujallar Plus 972 ta Isra'ila Haggai Matar ya fitar a jaridar tasa ta nuna cewa rahotanni 1,635 rundunar sojin Isra'ila ta haramta wallafawa a shekarar 2024 da ta gabata, mafi tsanani da aka gani tun shekarar 2011. Dogaro da alƙalaman baya-bayan nan kan 'yancin gudanar da aiki da ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta Reporters Without Borders ta fitar, ta sanya Isra'ila mataki na 112 daga cikin ƙasashe 180 a bana, lamarin da ya sa ta koma baya da matakai 11 idan aka kwatanta da ƙididdigar 2024 da kuma ta 2023. Wannan na nufin bisa dokokin Isra'ila, wajibi ne ga duk wata kafar yaɗa labarai ta miƙa rahotanninta na sha'anin tsaro zuwa ga rundunar sojin Isra'ila domin tantancewa kafin sakin labarin. In ji babban jami'in ta ce labaran rikice-rikice a ƙungiyar Reporters Without Borders, Martin Rowe.
This process is not transparent.
Ya ce ita kanta tantancewar da sojojin Isra'ila ke yi wa rahotannin babu wani ingantaccen tsari da take bi wajen aiwatarwa, domin tsantsar kumbiya-kumbiya ce a ciki. Gashi an hana su sanar da duniya irin katsalandan da Isra'ila ke yi wa aikinsu. Sau tari abin yana jefa mu cikin damuwa kan yadda Isra'ila ke daƙile fitar da labarai a ƙasarta tun bayan harin Hamas na ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Jami'an gwamnatin ta na matsawa 'yan jarida lamba matuƙa a cikin aikinsu.
Members of the Israeli government have used aggressive rhetoric against media outlets reporting on these wars.
A gefe guda kuma hatta kafar yada labaran gwamnatin Isra'ila mai suna Kan bata tsira daga takunkumin ba, bayan da wasu ministocin ƙasar a shekarar 2024 suka nemi a sayar da ita. Amma a farkon wannan shekara ta 2025 aka jingina batun. Haka zalika a cikin watan Mayun 2024, Isra'ila ta haramta kafar yada labarai ta Al Jazeera aiki a ƙasar.
Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan da wannan rahoton da ya haɗa mana.
Gaba kaɗan masu saurare za mu je Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar domin kawo muku wasu rahotanni. Ana tare da sashen Hausa na DW da ke kawo muku shirinmu na rana. To idan muka ji Najeriya kuwa, gwamnatin ƙasar ta mai da martani ne akan gargaɗin da Amurka ta fitar, inda ta ja kunnen 'yan ƙasar ta waɗanda ke a Najeriya da su guji ziyartar ofisoshin gwamnati da ma wuraren da sojoji ke a ciki a Abuja, fadar gwamnatin Najeriya. Inda gwamnatin ke cewa akwai cikakken tsaro a Abujar, don haka babu dalili na wannan gargaɗi. Wakilinmu Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
Wannan ne karan farko da gwamnatin ƙasar Amurka ta ofishin jakadancin ta da ke Abuja, hedikwatar gwamnatin Najeriya, ta fitar da irin wannan gargaɗi a kan batu na tsaro da ya shafi ofisoshin gwamnati da gine-ginen soji da ke Abuja, inda can ne ma aka fi samun tabbaci na tsaro. Ta gargaɗi 'yan ƙasar nata da su kaucewa duk wata tafiya da bata zama dole ba da za ta kai su zuwa irin waɗannan wurare. Ana tuntuɓi Dr. Kabiru Adamu, masani a fannin tsaro da sarrafa bayanan sirri a cibiyar Beacon da ke Abuja.
Na farko dai babu wani bayani wanda ya tabbatar da cewa haka ɗin ne akwai irin wayannan bayanan. So kaga kenan mai yiwuwa kila siyasa ce ta duniya, don wani lokaci ana amfani da wannan. Ba za ka manta ba, a baya ƙasar Amerika ta fitar da irin wayannan sanarwa cewa akwai yiwuwar za a kai hari a wurare da yawa na Abuja da Lagos, amma kuma abin ya zo ya wuce haka nan. To mai yiwuwa kila saboda sanarwar da Najeriya ta fitar bata goyi bayan harin da Isra'ila ta kai ma ƙasar Iran ba, su daidaita tsakanin su. To mai yiwuwa kila ta ƙasar Amerika ta yi amfani da wannan daman ne don ta matsa ma Najeriya don ta ce ma wani buri nata na can daban. Kamata ya yi Najeriya ta ƙara zama da ƙasar Amerika ta tuna mata cewa akwai wannan haɗaka, duk lokacin da ake da irin wannan to ya zan an sanar da Najeriya irin matakin da za a ɗauka wanda zai taimaka ma ƙasashen biyu ne.
Tun da gwamnatin Najeriya ta yi watsi da sanarwar da gwamnatin Amurka ta bayar akan wannan sabon nau'i na gargaɗin da ya kai ta ga fayyace gine-gine a Abuja, hedikwatar gwamnatin ƙasar. Ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya, Malam Muhammad Idris, ya sanya hannu a kan sanarwar da aka fitar, inda ya ce Abuja na da cikakken tsaro, don haka mutane su ci gaba da gudanar da harkokinsu. To sai dai ga Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, na mai bayyana cewa.
Wato akwai abubuwa da yawa wanda yake in sun fito daga irin wannan ƙasashe, ya kamata a ce jami'an tsaronmu sun ƙara bincike a kai, saboda wani lokaci suna da bayanai na sirri wanda su kansu jami'an tsaronmu ko suna da wannan bayanai ɗin sukan ƙi fito da shi saboda ba sa so su tada mutane hankali. Amma maganan gaskiya, tunda suka yi wannan magana, da yiwuwar akwai abubuwan da suka ji. To amma dai babban abin da ya kamata ba wai kawai su yi watsi da maganan ba, ya kamata su ɗauki maganan da muhimmancin gaske. A yi bincike na sirri, ba wai irin wannan bincike da suke yi.
Abin da ya ɗaurewa mutane da dama kai a wannan gargaɗi shine an bato wuraren da suka fi samun tsaro a birnin Abuja. Domin ɗaukacin gine-ginen sojoji na samun kyakkyawan tsaro, ga duk wanda zai shiga wurin sai ya fuskanci tsananin bincike domin tantance shi da ma abin da yake ɗauke da shi. Hakanan mafi yawan ma'aikatu da ofisoshin gwamnatin Najeriya da ke Abuja. Alhassan Ɗan Tata Mahmud jigo ne a ƙungiyar tabbatar da wanzar da zaman lafiya a Najeriya.
Yanda Iran da Isra'ila suke faɗa, to suna tsoron ko watakila saboda Iran na da mabiya Najeriya 'yan Shiya, watakila babu kaman wannan. Wato Abuja na da kyakkyawan tsaro, saboda haka tsaron Najeriya tana hannun 'yan Najeriya, kuma tunda babban inspector general na 'yan sanda ko director general na ma'aikatar leken asiri ba su hito sun yi wannan maganan ba, to dole a yi watsi da shi. Ba maganan gaskiya ba ce, suna yi ne su tayar da ankulan mutane wanda bai daidai ba.
Tun kafin wannan lokaci dai rundunar 'yan sandan Najeriya da ke Abuja ta sha nanata ƙoƙarinta na fatattakar 'yan ta'adda a birnin, ko da a ranar 19 ga watan nan ta samu nasarar fasa gungun wasu 'yan ta'adda. To sai dai ƙwararru na bayyana damuwa akan illar da irin waɗannan bayanai za su yi, musamman ga waɗanda ke son shigowa Abuja daga ƙasashen waje domin zuba jari.
Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Abuja sai kuma Najeriya, inda wata tawagar ƙwararrun a bankin raya ƙasashen yammacin Afirka BOAD ta yi wani zama da ƙwararru a fannin tattalin arziki da tsare-tsare na Nijar ɗin domin duba hanyoyin tallafawa ƙasar a fannonin noma da kiwo da kuma ɓangaren makamashi. Ba da jimawa ba ne dai bankin na BOAD ya tallafa babban bankin ƙasa a Nijar wato Sonibank domin tsamo ta daga kuma tsamo shi bankin daga durƙushewa. Wakilinmu a mai Salisu Bukari ya bibi wannan batu ya kuma aiko mana da ƙarin bayani.
Wannan sabon zama na tsakanin Nijar da babban bankin raya ƙasashen yammacin Afirka na BOAD na zuwa ne 'yan sa'o'i 72 bayan da Nijar ɗin ta yanke shawarar mayar da kamfanin raba wutar lantarki na Nigelec a ƙarƙashinta, wanda gwamnatin daman take da kaso sama da kashi 99 cikin 100 a cikinsa, wanda duk da haka 'yan ƙasar ta Nijar kashi 35 ne kacal cikin 100 ke samun wutar lantarki. Sannan kuma batun samun isasshen abinci na matsayin wani ƙalubale. Hakan ta sanya gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ta hanyar babban banki na BOAD domin samun mafita. Mustapha Diyau shine shugaban wannan tawaga ta bankin BOAD reshen Nijar wadda ta yi wannan tattaunawa.
Donc cette réunion technique a fait l'objet de discussions.
Ya ce, wannan zama namu na ƙwararru ya duba ayyukan babban bankin raya ƙasashen Afirka na BOAD ne a Nijar, musamman ma kan buƙatu na gaggawa, domin ganin yadda BOAD za ta taimaka wa Nijar wajen zuba kuɗaɗe don tallafawa ayyukan ci gaban ƙasa. Kuma buƙatu na gaggawa kowa ya san su a nan Nijar su ne samun isasshen abinci da kuma wadata a fannin makamashi. Don haka zaman tattaunawar da muka yi ya ta'allaka ne wajen shawarwari da Firaminista ya bamu don samun kuɗaɗen gudanar da ayyuka a waɗannan fannoni biyu. Kenan ba da ɓata lokaci ba, tare da ƙwararru na Nijar za mu duba tsarin inganta noma da makamashi wanda ma'aikatar Onaha da kamfanin wutar lantarki na Nigelec za su jagoranta.
L'ONAHA et la Nigelec.
Da alama dai gwamnatin ta Nijar ta hanyar firaminista da ya gana da wannan tawaga ta nunar da babban muhimmancin da waɗannan tsare-tsare guda biyu suke a gare ta, musamman ma na fannin bunƙasa noma da kiwo da kuma makamashi, wanda a cewar jagoran tawagar babban bankin na BOAD kammala tsarin samar da kuɗaɗen ba zai ɗauki wani dogon lokaci ba.
Je voudrais préciser que ces projets seront formulés.
Ya ce, ina son in sanar cewa wannan tsari za mu fitar da shi ne nan da mako ɗaya, ganin yadda ake son ganin ayyuka sun soma cikin gaggawa. Kenan nan da mako ɗaya za mu sake zuwa domin gabatar da bukatun kuɗaɗen da waɗannan tsare-tsare guda biyu za su ci don a miƙa babban bankin na BOAD domin fitar da kuɗaɗe.
Qui seront transmis à la BOAD pour leur instruction.
Don dai wasu ke tafka muhawara kan yadda a ɗan ƙanƙanin lokaci wannan babban banki na raya ƙasashen Afirka na BOAD ya sanar da tallafawa ƙasar ta Nijar a fannoni da dama, wanda wasu ma ke kallon lamarin a matsayin dogaro. Sai dai da yake magana kan wannan batu, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, Malam Isufu Bubakar Kado, ya ce hakan ba wai wani abun mamaki ba ne tunda Nijar mamba ce ga wannan babban banki.
Ita wannan BOAD banki ce wadda Nijar tana ba da tallahi mambarci. Su wannan bankokin da kaka gani masu taimaka ma ƙasashe ne na tattalin arziki. Kana ba da tallahi, dole ne in ƙasarka tana cikin matsala sai a taimaka maka daidai gwargwadon tallahinka. Haka ne abun yake. Ba abun mamaki ba ne a ga BOAD ta zo nan Nijar ta ce kuma za ta ƙara ba da wata taimako ga Nijar. Dan in tattalin arzikin ƙasar namu ya ɓamɓare, zai shahi sauran ƙasashen. Ita kuma BOAD aikinta na ta taimaka ma ƙasashe ne tattalin arziki.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma na BOAD cibiya ce ta haɗin gwiwa ta samar da kuɗaɗen ci gaba wa ƙasashe mambobin ƙungiyar UEMOA masu amfani da kuɗin sefa na yammacin Afirka, wanda babbar manufar bankin ita ce ba da gudunmuwa da haɗin gwiwar tattalin arziki da kuma daidaiton ci gaban ƙasashe mambobin ƙungiyar da suka haɗa da Benin, Burkina Faso, Cote d'Ivoire, Guinea Bissau, Mali, Niger da kuma Togo. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, gaida Salisu Bukari, wanda da rahoton nasa ne kuma za mu ce mun zo cikamakin rahotannin da muka tsara kawo muku a wannan lokaci. To madalla, ana tare da sashen Hausa na DW kai tsaye daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
Lokaci ya yi da zan miƙa ku ga Muhammad Tijjani Hassan da zai kawo mana shirinmu na siyasa.
DW Duniya mai yayi.
Rikicin Iran da Isra'ila ya yi barazanar faɗaɗa bayan da Amurka ta jefawa wasu tashoshin Iran bama-bamai da nufin kawo ƙarshen shirin nukiliyar ƙasar, wanda mahukuntan Isra'ila suka bayyana a matsayin barazana ga wanzuwar ƙasarsu. Ko da shike shugaba Donald Trump ya ayyana ƙarshen rikicin, amma lamarin ya haifar da zamar ɗarɗar a faɗin yankin Gabas ta Tsakiya baya ga barazanar durƙusar da tattalin arzikin duniya.